Ɓangaren gwamnati, ai kamar da mu yadda muka taso muka sani, akwai marketing board. Wanda marketing board ɗin nan, duk noman da aka yi, gwamnati tana ƙoƙari ta siya a gurin manoman nan, a ajiye shi, sannan su ma su sarrafa a kai su saboda al'umma su samu abin nan da sauƙi a cikin rahusa. Wanda a yanzu kuwa babu wannan a wannan zamani. To kiran da nake gwamnati, a dawo da wannan system ɗin, saboda a kullum Najeriya daɗa ƙaruwa muke, daɗa bunƙasa muke, kuma dole mu ciyar da kanmu, saboda duk ƙasar da ba za ta iya ci da ƙasar ta ba, to ba ƙasa ba ce. Bai kamata a ce sai mun fita wata ƙasar mun je mun siyo kayan abinci, yanda Allah ya albarkaci wannan ƙasa tamu da ƙasa mai kyau da ma'adinai da yawan jama'a. Bai kamata a ce wai ai har fita muke wata ƙasar mu je mu siyo abincin da za mu ci. Ni ina ganin wannan ba daidai ba ne. Sannan abu na biyu, ita gwamnati ya kamata ta dinga sa mutane a gurbin da ya kamata, ba a je a ɗauko kai kana accountant a zo a ce an baka kwamishina na gidan noma, ko kana wani lecturer a zo a baka kwamishina na harkar noma. To duk wannan ba zai yi tasiri ba, saboda ba field ɗinka ba ne, ba abin da ka sani a game da noman. Kuma shi ma noman nan a zaune yake da ƙafarsa, sana'a ce wanda mu ba wasa muke da ita. Wannan shawarar da zan ba wa ita kuma ɓangaren gwamnati kenan, saboda gaskiya muna samun wannan matsala a wannan jihar tamu. Ai mun yi rubutu akan cewa muna so mu je mu zauna da mai girma gwamna. Yau ina jin mun yi wajen wata 2 da rubuta takardar nan, amma ko ansa babu. Amma duk da haka za mu sake rubutawa,